Nan gidan rediyon Najeriya na Kaduna muke gabatar da shirin Alkawari Kaya Ne. A cikin shirin namu na yanzu, tafiya dai ta yi halin nata. Ana zaton za mu dawo Lahadi ko Litinin, amma kuma hakan bata samu ba. Sai dai kuma da yake an ce kyawun tafiya dawowa, to mun dawo ɗin. Tun daga yau kuma za mu kwance kaya mu fara rabon tsaraba. Za mu je da shugaba Shehu Shagari yake ji game da shugabancin ƙasar nan tun daga farkon farawa ya zuwa yau, da daɗin aikin da wuyar shi, da kuma abin da ya sanya watakila mukami irin wannan zai gagari waɗansu riƙawa. Lawal Musa Ɗangiwa kuma ya bi waɗansu daga cikin wakilan majalisar Kaduna zuwa fadar sarkin Daura. Za mu ji abin da suka je yi, sannan kuma mu ji matsayin ita majalisar ta Kaduna a wurin sarkin na Daura. Masu sauraron wannan shiri, barkanmu da sake saduwa da ku. A ran nan dama cewa ne idan dai tafiya ba ta yi halin nata ba, za ku ji ni ranar Litinin ko kuma Talatan nan da suka wuce. To kuma ilai ta yi halin nata, domin duk da cewa ma'aikatan kamfanin jiragen saman Najeriya sun ɗan ɗara da kirki da kuma kula da aiki da nuna alamun sanin darajar fasinja, Allah dai bai nufe mu da komowa Kaduna ba sai bayan lokacin da muka zata ya riga ya wuce. To, idan da so samu ne, kamata ya yi duk mutumin da ya tashi daga nan arewa ya yi kudu, har aka ce ya dangana da Ikko, to in ya tashi sayan kayan tsaraba saboda ya kawo wa mutanen gida, da so samu ne da sai ya fasa sayan komai, in ya so ya kwaso ruwan sama da ake talabtawa a can ya yi tsarabar da shi. Haka Allah yake yin ikon shi, nan ga mu a jihohin arewa jungum muna ta fama da rashin ruwan saman, amma a waɗansu wuraren har ana ta roƙo a masallatai, amma kuma su can Ikko har ma roƙon gwamnati suke cewa ta cece su daga akubar ambaliyar ruwan sama. Wato, tun daga Juma'a da muka bar nan Kaduna zuwa Ikko, har muka je muka komo a ruwan sama muka samu mutanen can a cikin ruwan saman kuma muka baro su. Kusan babu unguwar da ruwan saman nan bai yi wa ɓanna ba, sai dai kuma ɗan abin da ba a rasa ba. To amma da yake tafiyar mu ba ta tsaraba ba ce, muna ji muna gani ruwan saman ma ya gagare mu kwasowa. Haka muka baro su da baiwarsu da Allah ya yi musu, bisa zaton cewa dai mu ma zai mana in Allah ya yarda. Ana cikin wannan ruwa haka dai muka kukkulla wayoyi har Allah ya nufe mu da samun wanda zai yi mana hanyar ganin shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari. Idan kun tuna, rabon da wani ma'aikacin gidan rediyon nan namu ya hira da shugaba Shehu Shagari tun a lokacin yana nema, wato tun hirar da ne da shi a cikin watan Yuli na 1979, lokacin yana neman shugabancin ƙasar nan bai riga ya samu ba. A lokacin da muka yi wancan hirar da shi da nake zance, wato babu wata wahala a sannan, domin karewa ma dai shine da kansa ya taso ya zo hannun gidan rediyon mu muka yi wannan hirar. To amma a yanzu haka duk mutumin da ya ce da kai ya je ya ga shugaba Shehu Shagari farar ɗaya, to in zaka iya ƙaryata shi, ce ƙarya yake yi, in kuma ba za ka iya ba, to ce ya maimaita abin da ya faɗa kai baka ji ba sosai. Nauyin da yake kan Shehu Shagari a yau ya zarce inda duk shi kanshi ma ya zata, ya kuma wuce kimantawar kowa, sai fa ko shi da Allah ya ɗorawa akan wannan mukami. Dama kuma mu abin da ya kai mu Ikkon kenan, wato mu san shin me yake ciki ne, ya gwamnatin take, me da me aka haɗa aka kulla kaza da kaza, waye ya je ina, tsakanin waye da waye wane ya shiga, da dai sauran al'amura waɗanda suka shafi gwamnati da kuma sha'anin shugabanci. To shine na fara da tambayar shugaba, shin yaya shugaban ƙasar nan yake ji a ranshi? Kuma kamar ni da ban taɓa riƙe muƙamin shugaba ba, misali yaya zan ji a raina idan aka ce yau ni ne shugaban ƙasar nan?
Ban san yadda za ka ji ba, amma dai na san yadda ni nake ji. Aikin shugaban ƙasa aiki ne wanda yake yana buƙatar ya zama mutum ko da yaushe yana lura da abin da ƙasa take ciki a cikinta da wajenta, wanda yake ko da yaushe hankalinsa ba a gidansa yake ba, yana yawo cikin Najeriya da cikin duniya. Domin irin abubuwan da nake aiki da su sun kumshi abubuwa da dama wanda yake in ba mutum ya kwantar da hankali ba, sai ma hankalinsa ya watse, ya rasa Abin da zai kama, domin abubuwan sun yawa. Idan ka dubi misali, muna da jihohi 19. Kusan kullum wasu maganoni za su zo daga kowace jiha. Ina da ministoci da masu bani shawara sun yi 40. Kowannensu yana da maganan da zai kawo. Wato ko idan na ce zan ga minista ɗaya a cikin kowane awa, wato cikin awa na 24 ba za su isa in ga ministoci na ba kawai, balantana ma sauran mutane masu so su gane ne ko kuma mai shawara akan waɗansu abubuwa. Ga aiki game da majalisa wanda yake koyaushe in san abin da suke ciki, kuma muna hulɗa da su. Ga sha'ani na ƙasashen waje da baƙi masu shigowa, manzanni da za su zo da jakadu na wasu ƙasashe. Wata abin sai ya taru ya yi mutum yawa in ba ya tsara aikinsa sosai ba. Saboda haka farkon abin sai na ga abin ma baya da makama, kamar abin ya wuce gaban mutum. Amma yanzu na fara sabawa, kuma na san yadda zan tsara aikina in yi shi ya zamana ina da labarin komai da komai, ina kuma da lokacin da zan kula da wasu abubuwa, da kuma lokacin da zan ga mutane, da lokacin da zan mai da hankali wajen fayiloli da takardu. Saboda haka wato zamana duka dare da rana, daga ganin mutane sai ganin takardu, shine aiki na zungur. In dai ba ina ganin mutane ba, to ina kuma duba takardu. Ba wani lokaci wanda mutum zai samu na kansa. Amma kamar da na ce, mutum yakan zo ya saba da wannan abu sosai, kuma ya san yadda zai tsara aikinsa. Yanzu da yake an yi shekara 2 har da rabi, abin ina gani yana bin hanya sosai. Na san yadda nake shirya aikina, amma yana da wuya domin mai irin wannan aiki baya da nashi lokaci na kansa ko kaɗan, ba kuma lokacin wani nishaɗi. Ko da yake wani lokaci nakan so duk in manta da komai in samu wani abin yi. Na shirya ko ina da gona a nan cikin gida, domin ina sha'awa aikin gona. Ina da wurin da nake zuwa in yi wasan golf, irin ɗan ƙaramin golf ɗin nan da suke kira mini golf. Amma zai a samu an yi mako 2 wata rana ko 3 ban samu ma zuwa can ba, bare ma in yi. Amma aiki ne wanda yake ba dare ba rana.
To jama'a, kun ji yadda ake shugabancin ƙasar nan, kun ji wuyar shugabancin da kuma irin ɗawainiyar da ke tattare da shi. Wannan hira tamu da shugaba Shehu Shagari tana da tsawo domin ta kai kusan awa 2. Sannan a hankali za mu riƙa gutsuro muku ita a cikin wannan shiri namu. Yau dai kam iya nan za mu tsaya.